Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sanin da jimirin sake kasancewa da ku a wani sabon shirin. 'Yan bindiga sun hallaka mutum 26 a wani mummunan hari da suka kai a jihar Zamfara. Wasu 'yan bindiga sun kai mummunan hari ƙauyukan jihar Zamfara inda suka kashe aƙalla mutum 26. Kakakin hukumar 'yan sanda na jihar Shehu Muhammad shine ya bayyana haka a wani jawabi da ya fitar. Ya ce 'yan bindiga sun sake yunƙurin shiga wasu ƙauyuka amma jami'an 'yan sanda suka fatattake su. 'Yan bindiga sun kashe mutum 26 har da ɗan sanda a wani mummunan hari da suka kai a wasu ƙauyuka da ke yankin ƙaramar hukumar Bungudu jihar Zamfara, kamar yadda Channel TV ta rawaito. Kakakin 'yan sanda jihar Shehu Muhammad ya bayyana cewa maharan ɗauke da manyan makamai sun kai hari ƙauyen Tofa inda suka buɗe musu wuta suka kashe wasu daga cikin mutanen ƙauyen. Shehu ya ƙara da cewa wasu 'yan bindiga suna kan hanyar su ta kai wani ƙauyen hari mai suna Samawa, amma sai jami'an tsaron 'yan sanda suka tare su suka fara masayar wuta. Ya ce wasu 'yan bindiga ɗauke da mungayen makamai sun kai hari ƙauyen Tofa inda suka fara harbi kan mai uwa da wabi. Mazauna ƙauyen da dama sun rasa rayukansu a yayin harin. 'Yan bindigan sun kuma yin yunƙurin kaiwa hari wani ƙauyen Samawa, amma jami'an tsaron 'yan sanda suka tare su suka fara musayar wuta. Maharan da dama sun ji raunuka yayin fafatawarsu da jami'an tsaron 'yan sanda sun sake komawa ƙauyen da suka yi wa hari inda suka hana mazauna garin gudanar da jana'izar waɗanda aka kashe musu. A kwanan nan ne wasu 'yan bindiga suka kashe manoma 12 tare da jikata wasu da dama. Rahotannin sun bayyana cewa maharan sun farmaki manoman suna tsaka da aikinsu a cikin gonakinsu. Lamarin ya faru ne a ƙauyukan Magama da Mayaba a ƙaramar hukumar Gusau ta jihar Zamfara. A wani labari kuma, hatsari ya laƙume rayukan matasa 17 akan hanyarsa ta dawowa daga ɗaurin aure. Wasu matasan Kano guda 17 sun gamu da ajalinsu a yayin wani hatsari da ya ritsa da su akan hanyar Zaria zuwa Kano, kamar yadda Daily Nigerian ta rawaito. Rahotannin sun bayyana cewa matasan sun dawo daga ɗaurin auren abokinsu ne wanda suka halatta a Kaduna. Duka duka nan muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai an jima.